Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakili, kashi na 13. Lokacin da Hamza ya isa gate ya fara hon, baba mai gadi ne ya buɗe masa. Sannu da zuwa, sannu da zuwa ya yi mai. Cikin gida ya shiga sannan ya yi sallama, dukkaninsu suna falo har ƙasa ya ce barka da yamma. A Hamza, sannu da zuwa. Farida ce ta ce barka da zuwa. Hamza ya ce barkanki dai Farida, ya gida lafiya lau su ya su Maryam da Ummi sun ce a gaida ku ya faɗi. Mu je ta ce da Momi ta ji daɗin kulawar da Hamza ya yi wa ‘yarta. Dadi ina kan da ta shiga ne ban ganta ba. Haruna ne ya daka masa wani kallo, shi kansa Hamza sai da ya tsargu. Dadi cikin jin kunya da kame-kame ya ce, ai kan da ya kwana 5 ba a ganta ba. Wani tari ne ya taso a Hamza ba shiri ya yi jifa maganin bakinsa sai kuma ya tsaya. Haba Dadi, me yasa ba sanar da jami'an tsaro ba? An sanar har da gidan jarida. Ya kamata a yi addu'a, a yi sadaka, a kuma tsananta bincike. Mama Farida ta ce, oh Hamza, dubi yadda ka damu kanka, sai ka ce Farida ce ba ta. Kande ce rayuwa ta, wallahi duniyar nan fanko ce a wajena in dai babu ita. Da gaske ina son ta. Haruna ne ya miƙe ya ce, ai kuwa ka yi sake domin Kande tawa ce ita kaɗai. Banza Hamza ya masa sannan ya ce, Dadi, dama akan maganar aurenmu na zo. Momi ce ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ga ƙudura ta ko'ina. Wai to yanzu ina Kandan take? Hamza ya ce, ai duk wanda kake so yana tare da kai, kuma zancen ɓatan Kande akwai alamomin tambaya a kansa fa. Mama Farida ta ce, kun yi sake duk ta siye su. Farida ce yake faman kuka amma Hamza ya ce amma me? Ke ni ban taɓa soyayya da ke ba, bari in gaya miki, ki ma cire ni a cikin ranki. Momi ce ta miƙe ta ce a yi auren mu gani, a yi mu gani. Dadi ya ce, yanzu dai ku ajiye maganar nan sai Allah ya bayyana ta. To suka ce kowa ya tashi ya fita. Mama Farida ce ta ce, to Alhaji wa za a bawa a cikinsu? Ya ce wallahi na rasa wa zan ce da su. Mahaifin Isiyaku ga zancen ma mahaifin Isiyaku yake yi mun zancen ka kuɗi, amma na ce su ɗan dakata in Allah ya bayyana ta, ta zaɓi wanda take so. Haka ne Alhaji. Haruna ne ya miƙe tare da ya wuce gidan Muktar. Ya ce ɗazu nake jin wani labari a rediyo wai Aishatu wadda aka fi sani da Kande yau kwana 5 kenan ta ɓata da kayan makaranta. Wallahi kam sanarwa ce ake yi amma shiru, ni fa na kasa gane al'amuran nan ko ta yaya ta ɓata. Gaskiya akwai ruɗani kuma a cikin kwantar da amma ka kwantar da hankalinka za a ganta. Ina matar taka ta yi ne? Ya ce ɗazu ta tafi Jigawa, ɗan gidan mami ne ya buge wata yarinya a mota. Subhanallah, Abdul ne ko? Ya ce eh shi ne. Eh Allah ya kiyaye gaba, ita kuma Allah ya sa ba ta yi wani rauni ba. Ina ai har karaya a ƙafa. Ya ce Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Wallahi cikin jikina na ji wa yarinyar nan tausayi ba kaɗan ba. A can ƙauye, haba iya abu ki yi haƙuri mana, a da ake ta yi fa, kuma ta yaya matansa za su ɓatar da ita. Kai Aliyu yi min shiru, kai baka san maƙiyinka ba, in dai baya son ka babu abin da ba zai yi a kanka ba. Ɗan baccin da na yi da ɗazu kuka na ganta fa tana yi a baccin. Gwaggo ta ce Allah dai ya bayyana ta amin, nan da kwana 3 zan je birnin. Wallahi sai na yi wasan kaca-kaca, ‘yar marainiya Allah. Abbas ne ya ce ke dai ki yi haƙuri iya. A can birni kuwa baba mai gadi ne ke zagaye a tsakar gidan. Isa inna ce ta leƙo ta ce malam lafiya me ya faru?
Dan ya kwashe ya gaya mata yadda suka yi da su Firdausi da kuma kashedin da suka yi masa. Amma Malam wallahi ka ba da ni, wallahi Allah shi ke yin abu ba mutum ba, yaran banza da wofi, kuma ka ce amanar Alhaji Hassan yadda ya yarda da kai, ka ci amanarsa ka yi masa ƙarya, kar ka manta yarinyar nan za ta bayyana kuma za ta sanar da su gaskiya. Yanzu kina nufin na gaya masa? Ta ce ƙwarai kuwa, to Allah ya bani ikon faɗa, ta ce amin. Hajiya Saratu ce ta bugowa Momi waya, ke na ji ana sanar da cigiyar Kande, kawai ki shirya mu bazama gurin shiɗani. Boka kike nufi wai? Ta ce eh shi mana. Ta ce to zan yi tunani tukunna. A can kuwa Jigawa, Kande da ke faman sake-sake a cikin zuciyarta, gwara ta yi rayuwa da waɗannan mutanen da ta koma gidan kawu. Mai Humaira, ban san kina yin tunani fa, na gaya miki ki cire komai a ranki, ina tare da ki. Kuka ta saka sannan ta ce ta yaya zan daina tunani? Idan kina kukan nan ne kuma sai na ga kamar saboda na buge kike kuka. Ta ce a wallahi ba saboda kai nake ba, Allah ne ya ƙaddara kuma insha Allah alheri ne. To Allah ya sa kan mai Humaira yi murmushi sai na tabbatar da maganarki. Yaƙi kawai ta yi. To bari na karanta miki Alƙur'ani, cikin murya mai tausa zuciya ya fara karantawa. Kallonsa take ta yi, lallai akwai bayan Allah a duniya. A hankali ta ce, to ba za ka je wajen aikinka ba? Ya ce wallahi ba zan iya zuwa ba, ganina a kusa da ke shine kwanciyar hankalina, ko da na tafi tunaninki zan dinga yi. To ci gaba da yi min karatun. Haka kan bacci shi kuma ya zo ya kwashe ta. To bari haka bacci ya zo ya kwashe ta. Abdul ke faman kallon ta yayin da ya fahimci ta yi bacci, rufe Ƙur'anin ya yi ya rufe gidansa. Har ka dawo kenan. Ba da ke muka yi za ki zo ki duba ta ba? Ka yi haƙuri sai zuwa gobe, yau ba na son fita ne. Tsaki ya ce ai ya yi miki kyau. Kawai ka je ka maƙale wata yarinya ba muharramarka ba. Wai kai jinya a dinga tunawa da Allah dai. Ke na rasa irin jahilcinki. Ai dama haka za ka ce, nan ‘yarka ba ta da lafiya ka tsallake mu kai tafiya, yanzu ga wata bare can kama ajiye aikinka saboda ita. Nusaiba kenan. Ya kamata a ce kin fi kowa fahimtar halina a yanzu. Kafin na tafi ai da na kai ta asibiti, wannan kuma sunanta Umaira ban santa ba, na zo na buge ta, ko ke ai kya yi mun faɗa na tsaya na kula da 'yar mutane. Wai kai mai tausayi ai sai kai ta yi. Ɗakinsa ya shiga ya ɗauko wasu sababbin kaya, dogayen riguna, ya wuce asibiti. Mami ce ta saka ta a gaba sai tambayoyi take yi mata, tambayar ƙarshe ta sa Kande kuka. Haba ‘yata, ki daina kuka mana daga tambaya. Cikin kuka ta ce ni ban san ina ne garinmu ba, in Allah ya bani lafiya zan tafi ko ina ne. Ai kuwa ba za a yi haka ba, ki kwantar da hankalinki kin ji, ni kuma ki ɗauke ni a matsayin uwa, zan kula da ke har ranar da ‘yan uwanki za su neme ki. Hawaye ne da suka ƙarasa sakowa a fuskarta ta goge ta ce na gode da irin karamci da tausayawar da kuka nuna min. Ta ce ki daina min godiya ‘yata, ki gode wa Allah da ya jarraba miki wannan ƙaddara. Har a cikin ranta ta ji daɗin maganganun mami, hakan ya sa ta saki jiki da su da kuma gode wa Allah da ya sa ta faɗi hannu na gari. Yanzu ke me ke so na dafa miki? Cikin sarƙaƙiyar murya ta ce duk abin da kika dafa min mami. Haba ‘yata, na ce miki ki daina jin kunya. Wallahi ni tamkar mom ɗinki zan zame miki. Kande cikin ranta ta ce ai sai dai tamkar iya Abu domin ta fi gwaggo suna. A hankali mami ta riƙe hannunta, ki gaya min abin da kike buƙata ‘yata. Makaroni nake so da salad. To karɓi wayata ko za ki game, bari na je na dawo. Kande ta karɓa ta fara game. Bayan fitar mami Abdul ya shigo fuskarsa cike da fara'a. Sai da ya kalle ta sama da zuwa ƙasa ya ga yadda tana ta walwala sannan ya ce mai Humaira.
A hankali ta ɗago kanta ta ce, shi ne ka gudu na ce ka yi min karatu ko? Ya haƙuri, to ba zan ƙara guduwa ba. Ga kaya, mami ta zo sai ta canja miki. To ya ba ka min Minal da Minat ba? Kar ki damu, za su zo tare da mum ɗinsu. Yanzu yaya kafar taki? Na ga ciwon kan naki duk sun warke. Eh, yanzu ina iya motsa kafata ne, wallahi na gaji da zaman nan. Kar ki damu, nan da sati 2 za ki taka. A cikin ranta ta ce Allah ya sa. Mai Humaira, 'ya'yanki nawa? Cikin rashin son tambayar ta ce uku ne, duk maza, sai ƙanwata Sadiya. A'a, ki ce ke Kande ce? Ɓata ranta ta yi ta ce ba na son sunan nan. Murmushi ya yi ya ce ai kuwa dole ki so, domin a cikin maza aka haife ki, tunda yayyinki uku sai kuma ƙanwarki mace, kin ga kenan a Hausance kin zama Kande. Hawaye ne ya fara bin fuskarta. Ke da yake da sunan 'yan gayu babban suna Humaira, ki daina mana. Kallonsa take, yanayin natsuwarsa tana burge shi, amma har yanzu bai kai ya Haruna ba. Shekarar ki nawa? Ta ce shekara ta 20 babu wata 5. Ki ce ke yarinya ce. Wane university kike? Ta ce ban fara ba. Ni ka dame ni ma, bacci zan yi. Ya ce I'm sorry mai Humaira, kwanta ki bacci to. Cikin ina ta ce ni ka daina kallo na to. Murmushi yayi ya ce to. A biya faskara gida kullum rikici da ƙananan magana, Haruna kullum ciwon kai, ga Firdausi ta saka shi a gaba, wasu shiga take yi kansa kullum a kulle. Firdausi ce a zaune tana faman kada kafa, ta saka wasu English wears, riga da wando. Mama Farida ce ta sako daga bene, shigar da Firdausi ta yi yasa ta tsayawa cikin ɓacin rai ta ce, Firdausi. Daga kanta ta yi ta ce na'am, ya aka yi? Wani wace irin shiga ce? Me kuma shiga ta ta yi? Ina tunanin nan gidan ubana ne, ina da damar da zan yi duk abin da na ga dama, daga shi ne mun daidai. Mama Farida ta ce, amma ai sai ku dinga yin shiga ta jin tsoron Allah, wannan shigar babu abin da zai jawo muku sai fitina. Fitina a gidan nan, akwai maza, ku kama kanku, sai Allah ya ba ku miji. Miji, wannan shigar ba za ta saka so a zuciyar Haruna ba. To ni na gaya miki Haruna na yi wa, to na ji shi ne wasu yami, ki je ki yi wa jahilai wanda ba su da ilimi, ku je ku yi ta yi, duniya ce. Bayan Haruna ya yi wanka na filaye sannan ya tsaya ya yi sallar azahar, sannan ya shiga kasuwa kaya ya rarraba kayansa a hankali ya wuce ofis. Babu abin da yake yi sai juya kujera, wayan sai kunna, a take kira DPO. Ya ce waya na ji shiru ne. Haruna, muna ta iya ƙoƙarinmu, nan ba da daɗewa ba muna fata za a ganta insha Allah, ko dai ku dinga yawan addu'a. Muna yi kuma za mu ci gaba. Yana ƙarasa aikin sai ya wuce gida. Wanka ya yi ya zauna ya riƙe Ƙur'ani a hannunsa, bayan ya gama karatun ya ajiye. Nan ya ji an ce assalamu alaikum yaya. Ya ce wa alaikum salam Firdaus, ya aka yi? Cikin rangwada ta iso inda yake, zama ta yi a bakin gado. Kada idanuwanta ta fara yi sannan ta ce wai har yanzu babu labarin Kande ne? Kallonta ya fara yi ya ce eh wallahi kin ga har na rame. Wallahi ni ma abin ya fara damuna, amma ni ban ga wata ramarka ba. Anya kuwa Kande ba guduwa ta yi ba? Shiru ya yi sannan ya ce ba za ta taɓa guduwa ba. Baka dai kai dai ka ce kawai good night. Ɗauke kansa ya ce good night sai da ta fita sannan ya miƙe ya yi sallah tare da addu'ar Allah ya bayyana ta. Dadi kuwa kullum cikin neman Kande yake yi, har ya kai yanzu ya fara sanar da malaman makaranta allo domin taya su da addu'a. A can Abuja kuwa, Ummi Ummi fito ki ji labari mai daɗi. Maryam, wannan wani irin kira ne? Ki haƙuri ki tsalle, Kande ta ɓata, an neme ta an rasa ba. Ta ce idiot, cewar Abi. Kowane irin mutane ne, ƙanwar ku ce fa. Ni ba ƙanwata ba ce wannan jahilar 'yar talakawa. Wanka mata mari ya yi, ni kike gaya wa haka? Ko da yake uwarku ce ta ɗaure muku gindi, to wallahi akan maganar Kande sai na saɓa wa kowa.
Ummi da yake ta san halin Abi cikin kisa ta ce, ke Maryam ba na son shashanci, ‘yar uwarku ce ba. Kuka ta saka sannan ta wuce sama. Ke kuma saura ki, wallahi ki yi hankali da ni. Bayan fitarsa ta ce na ga ta inda za ka shigo inda ina raye. Na ga ta inda za ta shigo. Hamza ba zai taɓa auren Kande ba, a yi magani. Iya Abu, ki yi wa Allah kar ki je birni, insha Allah za a ganta. Kai Aliyu ka shiga, wallahi ka shiga taitayinka, ba na son hauka. Wannan ya iskanci ne. Ina Haruna da ba zai je dubo ta ba, a'a ba so suke yi su kashe ta hankalinsu ya kwanta ne. Aliyu ne ya tsuguna ya ce kar ki dami iya Kande, ba za ta mutu ba har sai kwananta ya ƙare, kuma ki yi fatan ɓatan da ta yi ya zama alheri. Kuka ta saka ta ce yaya ake so na yi Aliyu? Gwaggo ba ta san darajar ‘yarta ba, ya mace ce fa yanzu kowane hali take ciki. Insha Allah tana cikin koshin lafiya, kuma na yi miki alkawarin zan je birnin gobe, zan ji halin da ake ciki. To na amince, ka kuma sanar da Hassan, wallahi haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba in dai ba bai nemo min Kande ba. Zan gaya masa, tashi na raka ki gida to, Gwaggo ce ta ce. Ta ce har ka raka ta, wallahi iya tafiya mita fa. Aliyu ne ya zauna kusa da ita ya ce gaskiya Gwaggo baki nuna damuwarki akan Kande. Aliyu kenan, haka kuke gani, wallahi kullum addu'a nake yi kuma ina ta yin sadaka, kar fa ku manta Kande ‘yata ce. To Allah dai ya amsa mana ya bayyana ta. A can birni kuwa Bro Hamza, lafiya tun ɗazu kai shiru? Wani kallo ya watsa mata sannan ya ce tunanina ba zai wuce halin da masoyiyata take ciki a yanzu ba, idan na rufe ido na ita nake gani. Tsaki ta ja ta ce son maso wani fa kake yi. Ni ban taɓa ganin inda ake wannan abu ba, Kande fa ba ta son ka, kuma ka san mutane da yawa sun riga ka. Ki min shiru malama, in ba za ki yi addu'a ba to ki yi min shiru ki zuba mana ido. Yi haƙuri diya, ban yi haka don na ɓata maka rai ba. Ɗauko min lemo a firij. Miƙewa ta yi tana ta iya yin ta. Tsaki Hamza ya ce ki yi duk wata rangwaɗa, ba son ki zan yi ba. Farida ta ce wallahi ka yi da ‘yar halak, sai ka zo da ƙafafuwanka kana neman soyayya ta, ni kuma a lokacin na riga na fi ƙarfinka. Hamza ya ce jibe ki wata shashasha, ke zan so, ai kuwa kina cikin hauka, ita soyayya ɗaya ce, ƙauna ma ɗaya ce, ana yin ta ne ga mutanen da ya dace. Kuka ta fashe da shi ta shiga ɗakinsu, kowa sai cigiya Kande yake. A makaranta yau Malam Jabir ya tambaya 'yan aji ko lafiya Kande, anan kowa ya ce bai sani ba. To dai muna fatan lafiya. Bayan fitar Malam Umar ya shigo kamar yadda ya saba, yau ma tambaya yake, amma ga mutum ɗaya, Fatima Idris, ina so ki kawo mana hadisin da ke magana akan falalar kiran sallah. Fatima Idris ta yi sallama ta ce a cikin hadisi mai lamba 614 cikin Bukhari an karbo daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji kiran sallah ya ce Allahumma rabba hazi da'wati tammati wa salatul qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan allazi wa'atta. To cetona ya zartu ya tabbata a gare shi ranar alkiyama. Wato wannan addu'a na sanya bawa cikin ceton manzon Allah. Ana so mu ringa yin wannan addu'a bayan mun amsa kiran sallah, mun yi salatin annabi, sai mu karanta ita wannan addu'ar, sai kuma mu roƙi Allah buƙatunmu. Barakallahu fiki ya ce a nan za mu tsaya, Fatima ki je gidansu Aisha ki ji ko lafiya ba ta zuwa. Ta ce to insha Allah. A can Jigawa kuwa yau sati na huɗu kenan kullum su mami suna zirga-zirgar asibiti har sun ba wa Kande wata sandar koyon tafiya. Yau ma kamar kullum mami na riƙe da ita a bayan asibitin tana ɗan tattakawa.
Mami, na gaji fa. Ta ce, ‘yata, daure ki kai can sai ki huta. Kande ke kallon ta ciki da ƙauna, dama ba za ta rabu da mami ba. A hankali ta rungumo ta suka ƙarasa wajen wata kujera suka zauna. Sannu ‘yata, bari na ɗauko miki firij a ɗakin namu. To, ta ce to, shiru ne ya fara isar Kande, a hankali ta miƙe, amma ina ƙoƙarin haɗuwa. Ina ƙoƙarin faɗuwa take kuka ta saka nan da nan idanunta ya kaɗa. Abdul ne cikin sallama ya iso inda take, a hankali ya ce, "Mai Umaira." Tana daga idanta ya ga ya yi jajir, ga wani sabon hawaye kuma na bin kuncinta. Mai Humaira, please ki daina kuka. Da wannan jarabawa ta Allah, Allah zai musanya miki da alkhairi, kin ji? Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Sau da yawa za ku so abin da ba shi ne alkhairi ba ne a wajenku, kuma ku ƙi abin da ya kasance alkhairi ne a wajenku. Allah shi ne mafi yin sani. Kalamansa ne suka yi tasiri a zuciyarta. To sai kuwa ta tafi lo za ta faɗi, hannu ya riƙo ta sannan ya zaunar da ita a kujerar kusa da su. Kallonsa kawai take da jajayen idanuwanta da hawaye bai daina zubo mata ba. Ki yi haƙuri Mai Humaira, na riƙe hannunki na ga za ki faɗi ni. Hannu ta saka ta goge hawayen fuskarta, har cikin ransa yana jin tausayin Humaira, gashi ta ƙi ta sanar da shi komai a kanta, ga zuciyarsa tana saka masa wasu abubuwa. A hankali cikin sanyin murya ta ce, kai fa ka ce na daina tunani, me yasa kai kake yi? Cikin murmushi ya ce, tunaninki ai nake yi. Tunanina kuma ko dan na zama gurguwa? Ya ce, subhanallah Mai Umaira, wace irin magana ce wannan? Kuka ta saka masa sannan ta ce, duk su suka ja min. Kafin ta ƙarasa kuka ya ce ya ci ƙarfinta, sakowa ya ƙasan ciyayin wajen yana kallonta. Haba Mai Umaira, na ce miki ki daina kuka, kuma ke ba gurguwa ba ce ba, ƙafarki tana lafiya ƙalau, kuma ko suwaye suka jawo miki Allah ya riga ya ƙaddara ne, ki yarda da ni, ina nan tare da ki. Kallonsa ta yi ta ce, ka tabbata? Ya ce eh. Kin san me za a yi yanzu? Ki daina damuwa da komai, ki daina kuka, ni kuma zan ta baki labari kala-kala. To insha Allahu. Mami ce ta ce, ashe ka zo yau ma baka je wajen aikin ka bane ba? Kashe mata ido ya yi, mami, har na je na gama duk abin da zan yi shine na taho nan. Cikin halin girma mami ta kalli Kande, ina fatan Abdul baya damun ki. Dariya ta yi ta ce, mami, ya za a iya dame ni? A baki san Abdul ba kenan, ballantana jinin ku ya haɗu, wata ran da kanki za ki kore shi. Dariya ya ce, wai haka Mai Umaira za ki kore ni? Murmushi ta yi ta ce, ni na isa, ai in kowa ya kore ka ni ba zan kore ka ba. Nan mami ta ce, to kin ji dai abin da ta ce. Ya yi dariya ya ce, mami, kin ji dai abin da ta ce ko? Kwa ji da shi. Rike Kande ta yi suka shiga asibiti, nan ta yi alwala ta kuma karanta Alƙur'ani tare da addu'ar Allah ya kwantarwa da iya Aba hankali akan ɓatanta. Mami ta ce, ‘yata, na zubo miki makaronin? Ta ce a'a, sai ya Abdul ya zo shi ma zai ci sai ya zuba mana. La Abdul kuma shi kenan ya fara siye ki kenan. Kafin mami ta rufe baki sai gashi ya shigo riƙe da ledojin ice cream a hannunsa. Sannu Mai Umaira, bari na zuba miki abinci kin ji? To ai kai ma baka ci ba tun safe, babu abin da ka ci. Ai ni na ƙoshi ne, a gabana su Mina suka ci. Suka sha tini, na fi son abinci shi yasa. Don haka ne zuba ka ci, ni ma ba zan ci ba. Sauri ya zuba mata sannan ya ɗauna shi. Ai kuwa duka kika ce na cinye ma zan cinye. Mami ta yi dariya ta ce, ko dai kun fiye abin dariya.
Ɗazu matar Muktar ta kira ni, tana hanyar zuwa dubiya. Ya ce Allah sarki, sa'an ta ba za su zo ba, su ma suna tafi sun ce mota guda za su yi, kasan Kamaru ba a nan ba ne ba. Dariya ya yi cikin tsokana ya ce, Allah ya so su, duk wanda bai zo ba ni ma ba zan ƙara kula shi ba. Nan ta ji babu daɗi, dama da hali ta gudu ƙauye, sai kuma ta tuna za fa iya komar da ita birni in ta koma ƙauye. Murmushi ya ce mai Umairat, ai na hana ki wannan tunanin. Kallonsa ta ita ce, to ai na daina yi. In tambaye ka ya Abdul, ya ce ina jin ki bai Umairat. Allah ya sa na sani ya kuma Allah ya sa kuma ba laifi na yi ba. Me yasa Anti Nasiba ba ta zo ba kuma ka ce za ka kawo min su Minal? Nan ya kuma fara tunanin sa'insan da suke yi da Nasiba. Ya kai shiru ko tambayar ba ta yi maka daɗi ba ne? Ya ce no, kin san me, an jima da su zan taho, ki kwantar da hankalinki. Mami kin ji dai ya yi min alkawari ko? Ta ce na ji, don haka Abdul sai ka cika mata. Ke dai kar ki damu kuma ki cire komai a ranki. To bari na ɗan kwanta. Mami ta riƙe baki ta ce oni ina jiye muku irin wannan shaƙuwar fa da kuke yi. Dukansu suka yi luf babu wanda ya ce mata uffa. A can birni kuwa tun lokacin da Malam Umar ya sanar da Fatima akan ta je ta ji lafiya na kwana 2, wucewa ta yi straight har gidansu tana zuwa ta samu Mama Farida a falo tana ta gyarawa. Cikin ladabi ta ce ina yini mama. Har cikin ranta ta ji daɗin sunan sai cewa ta yi lafiya kuna lafiya, na ganki kamar da kayan makaranta. Lafiya lau wallahi, kwana 2 ne muka ji Aisha shiru, ko lafiya? Ta gyara tsayuwarta ta ce to a gaskiya ba lafiya ba, domin kuwa yau kusan sati na 5 za mu shiga fa da ɓatan Aisha, ba san inda ta shiga ba. Fatima ce ta zaro ido idanunta tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya bayyana ta. Ta ce amin yar nan, to sai an jima. Allah kuma ya jiyar da mu alheri. Ta ce amin cewar Mama Farida. Dadi ne ya fito ya ce lafiya yake magana? Ce wallahi Alhaji abin ya fara bani mamaki ɓatan Kande. Yanzu ƙawayenta sun kai 5 sai zuwa suke yi. Kar ku damu ai na sanar da kuma ana ta'adda ne, wallahi babu abin da yake tayar min da hankali irin iya abu domin ta buɗe min wuta. Kai ma dai ka san iya da Kande soyayya ce tun tana ciki, amma ka daina saka kanka damuwa mijina, insha Allah za a ganta. Ya ce shi yasa nake son ki saboda hankalinki da tunaninki. Firdausu ke faman rawa a ɗakin su ta saka earpiece, mommy ce ta shigo ta ce ke Firdausu zo ɗakina. Cirewa ta yi ta amsa mata da to. Shigar ta ɗakin mommy ta tarar da Farida tana ta kuka. Cikin damuwa ta ce me kuma aka yi miki? Mommy ta ce na ga alamun mun ɓatar da Kande amma zuciyarta tana cikin yaran nan ko har ma mahaifinku, da haka za mu je wajen boka nan da kwana 3 ko ta halin yaya ne su so ku. Farida ta ce da gaske? Eh mana, ko dai kar ku damu, ki ta bana ku yi ta bana haɗin kai. Haruna ke fama da runguma filo sai juye-juye yake yi a kan gado. Fuskar Kande da murmushinta kawai yake tunawa. Tsiwarta da take yi ga yadda take kaɗa hips yayin tafiya. Nan fa ya miƙe ya ce kai hakan ba zai yi ba a ce Kande ta ɓata. Wallahi ina son ta sosai, ke tawa ce insha Allah. Yana Kande ta wallahi ina buƙatar aure. Allah ya rage min abin da ke damuna. A ƙarshe tashi ya alwala tare da sallah. Hamza shi ma ke zaune a falo nan yana danna wayar Suleiman ya ce hello Suleiman, wai dan Allah har yanzu ana satar mutane ne? Ya ce ka ji ka Hamza, me za a hana? Har yanzu ba a ganta ba ne?
Ya ce eh wallahi har yanzu. Ya ce to Allah ya bayyana ta. Ɗazu ma na je na duba wacce Abdul ya buge, wallahi abin tausayi, amma karayar ta ɗan fara warkewa har ta ɗan fara tafiya. Ya ce wai Abdul na nan Jigawa? Na nan Jigawa? Shi mana baka ga yarinyar ba, masha Allah ga nutsuwa. Ya ce Allah sarki, in na samu time zan je ni ma, ka san Abdul aboki ne na gari, komai namu yana zuwa. Haka ne kam, Allah ya sa a ganta, sai ku yi ta addu'a. Ya ce amin, na gode, bye. Daddy ne ya fito ya zauna kusa da Hamza ya ce ina son magana da kai. Ya ce okay Daddy, ina jin ka. Ya ce maganar Kande ce, kun taɓa soyayya ko kuma ta taɓa cewa tana son ka? Hamza ne ya yi tiris ya fara tuno maganganunta na cewa ba za ta taɓa zama da shi ba, gwara ma ya daina damun kansa. Daddy ya ce da kai fa nake magana Hamza. Ƙwallar idanunsa ce ta kaɗa ya ce ba mu taɓa ba. To me yasa kake so ka saka kanka cikin wahala da kuma ɓata lokaci? Cikin girmamawa ya ce Dad ba za ka fahimta ba, amma son da nake mata ba kaɗan ba ne. Please kar ka ce haka. Please kar ka ce na haƙura, ka taimaka. Wallahi zan iya shiga kowane hali in babu Kande. Ya ilahi to na ji, amma ina so ku ajiye komai a gefe har Allah ya bayyana ta sai mu ji ta bakinta. To Daddy. Ya shige ɗakinsa cike da tunani, yanzu bai auri Kande ba yaya zai yi da ransa? Can ya miƙe ya ce ai bai ga ta zama ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.